Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana, amma da farko ga muhimman kanunsu. Buhari ya sa hannu ga kasafin kuɗin shekara ta 2022 na Naira tiriliyan 17.127. An kama mutum takwas bisa zarginsu da hannu a sace basarake a jihar Filato. WHO ta ce akwai yiwuwar magance corona baki ɗaya a shekarar 2022 mai kamawa. Ƙasar Kenya za ta hana ɗalibai 'yan maɗigo da luwaɗi zuwa makarantun kwana. To za ku iya garzayawa a shafinmu na Facebook a Fara'a TV domin ganin irin labaran da muke sabanta muku a kowane lokaci. Kazalika za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV na YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sa hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2022 inda ya zama doka. Kasafin ya kai naira tiriliyan 17.127 wanda aka yi wa laƙabi da kasafin haɓaka tattalin arziki da tafiyar da shi. Cikin waɗanda suka halarci sa hannun a kasafin kuɗin har da shugaban majalisar dattijai Ahmed Lawan da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da ministar kasafin kuɗi da tsare-tsare Zainab Ahmad. Shekarar 2021 mai ƙarewa an yi mata kasafin naira tiriliyan 13.588 inda daga baya aka ƙara biliyan 983 a kai. An kama mutum takwas bisa zarginsu da hannu a sace basarake a jihar Filato. Dakarun rundunar Operation Safe Haven ta kama mutum takwas da ake zargi da sa hannu a garkuwa da wani basaraken gargajiya a jihar Filato, Charles Mato Dakat. Jaridar Punch a Najeriya ta ruwaito cewa an saki basaraken a safiyar Juma'a wanda wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a fadarsa da ke ƙaramar hukumar Gindiri ta jihar Filato a ranar Lahadi. Mai magana da yawun rundunar ya bayyana cewa sun baza jami'ansu ne inda suka samu nasarar cafke mutanen. Ana ci gaba da gudanar da binciken mutum takwas ɗin da aka kama waɗanda ake zargin su da hannu a lamarin. WHO ta ce akwai yiwuwar magance corona baki ɗaya a shekarar 2022 mai kamawa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa tana da yaƙinin cewa za a magance annobar corona a shekarar 2022 matuƙar ƙasashe suka haɗa kansu suka yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ne ya bayyana hakan inda ya ce a halin yanzu akwai abubuwan da ake amfani da su domin kare kai da kuma maganin corona, amma a cewarsa ikirarin kishin ƙasa da kuma ɓoye rigakafin da wasu ƙasashe ke yi ne ya haddasa ɓullar sabon nau'in Omicron na corona. Mr. Tedros ya bayyana cewa idan aka ci gaba da nuna bambanci akwai barazanar cewa cutar za ta ci gaba da sauyawa ta hanyoyin da ba a yi zato ba. Ƙasar Kenya za ta hana ɗalibai 'yan maɗigo da luwaɗi zuwa makarantun kwana. Ministan ilimin ƙasar Kenya George Magoha ya ce akwai buƙatar a haramtawa duka ɗalibai 'yan luwaɗi da maɗigo zuwa makarantun kwana a ƙasar. Ministan ya ce za a mayar da ɗaliban zuwa makarantun je ka dawo domin gudun kada su durmuyar da sauran ɗalibai. Sai dai tuni ƙungiyoyin masu zaman kansu suka ce za su ƙalubalanci duk wani yunƙuri na take haƙƙin 'yan luwaɗi da maɗigo. Ana hukunta waɗanda aka samu da kasafin da laifin luwaɗi a Kenya a zaman gidan yari na shekara 14. Mr. Magoha dai ya kuma yi kira da a gudanar da gwajin miyagun ƙwayoyi ga ɗalibai idan aka dawo hutun sabuwar shekara. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma, nake cewa da ku mu kasance lafiya.